Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Duk wanda ya auri 'yar ƙungiyata ta TikTok to shi ma yana da albashi a cikin ƙungiyata, cewar mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu. A yau muna ɗauke da rahoton bayanin mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara wanda ya yi bayan aurar da yaransa da ya yi a cikin satin nan, inda ya aurar da mutane huɗu kuma duk 'yan midiya ɗinsa ne na TikTok. Sai dai ko a cikin hirar da aka tambayi mawaƙin shin wane mataki ya ɗauka kan auren wajen kar a ga saki ya biyo baya domin kaucewa hakan, inda ya bayyana cewa ai wannan dokan ƙungiyarsa ce cewa duk wacce ta yi aure in dai tana cikin ƙungiyarsa to ko a gidan biyar take to sai ta dawo gidan ɗaya, ma'ana dai a cikin ƙungiyarsa akwai team 1 har zuwa team 5. Team 1 su ne waɗanda duk wata tafiya idan aka yi, duk abin da aka samu su ne masu kaso mai tsoka, kuma duk tafiya idan ta taso za a yi da su, sai dai idan mutum ba zai samu damar zuwa ba ya ba da uzuri. To haka duk wacce ta yi aure in dai tana cikin ƙungiyarsu tana dawowa team 1 ne, ko da kuwa a team 5 take, saboda martaba aure. Tana gidan mijinta, duk abin da aka samu to ita ma za a raba da ita. Kar ta ji cewa yanzu ta yi aure babu ita a kasafin kuɗi, to tana cikin gidan mijin nata kuma za a bata. Sannan ya jaddada cewa haka duk wanda ya auri 'yar TikTok ɗinsa, ma'ana 'yar midiya ɗinsa, shi ma yana da albashi. Ga kuma furucin da yi bayan aurar da yaran nasa huɗun da yi, inda ya ce dama can wannan tsarin yana nan a cikin ƙungiyar tasu, ba wai yanzu suka fara ba.
Mu sa in hanyar ruwa ce aka yi, idan bohol ne aka yi, idan gyaran makaranta ne aka yi, to ran da na kawo na Kahutu, dan Adamawa zai ɗauka ya ɗora, ni ma ya taya ni talla. Ga abin da muke buƙata a gurin kamsila ne, ga abin da muke buƙata a gurin ciyaman, abin da muke buƙata a gurin sanata, abin da muke buƙata a gurin rep, abin da muke buƙata a gurin ciyaman na local government. Babban matsalar yan midiyan mu, aikin kamsila ko aikin ciyaman ko aikin dan majalisa sai su ce aikin shugaban kasa ne, ko kuma sai aikin gwamna ne. Ka gane? Wani kawai mi aikata yana yin maganan ne bai ma san waye mai alhakin wannan abun ba. To mu a round table shi muke so mu tantance wannan kwalbatin da za a yi alhakin ciyaman ne ko na kamsila. Idan kamsila ba zai iya ba, dan majalisa ne, in ba shi ba ne sanata ne, in ba shi ba ne rep ne, in ba shi ba ne gwamna ne. To mu kuma duk wanda yake cikin wannan wa'inda aka faɗa din, idan shi wanda yake da wancan fejin nashi, gwamna ba zai ga abin da yi ba, kwamishinan shi ba zai gani ba, deputy gwamna ba zai gani ba, to deputy gwamna zai ganawa ko kuma zai gana wani a cikin mu a cikin round table din. Saboda haka to in muka haɗu muka yi join wannan abun na yi, sai gan Allah ya taimake mu an scaling through. Amma dai ayi abu akan ka'ida, ba wai har baron babi ba kawai muna neman taimako na kaza kaza kaza. A'a, ai akwai aikin da ba ma taimako ba ne. Wannan aikin ya kamata ciyaman ya yi shi, wannan aikin ya kamata gwamna ya yi shi, wannan aikin ya kamata, wannan rijiyar ya kamata dan majalisa ya gyara ta, wannan titin ya kamata sanata ya yi shi. To wani abun ba taimako ba ne, amma ya zauna cewa kaza kaza, in kuma ba a yi ba sai gaba ɗaya abun ya warwance. Ba a yi din ba kuma kai ba za ka iya komai ba.
Rara, kai tsaye mu je ga tambayar da nake son daga ba a baya bayan nan cikin mutanen naku na TikTok haka, ka aurar da wasu da ma dai 'ya'yan abokin aikin ka Forest marigayi. Wasu suna cewa kamar su matasan nan da ka aurar aure suke buƙata ko dai ka kawo ka nuna musu yadda za su kamo kifin nan?
A aure suke buƙata. Ai duk wanda kaga amma aure aure yake buƙata. Ani ka san Zaradini, ni ba za a mun gorin wani abun ba. In dai magana wai in duba mutum abin da ya dace da shi ne. Wanda ya dace da wanda yake buƙatar mota, mota nake bashi. Mai buƙatar gida, gida nake bashi. Wanda yake buƙatar jari, jari nake bashi. Wanda yake tare da ni iya gwargwadon abin da zan iya yi. Kuma shine zan iya, ba zan makare abin da ni ba zan iya ba in ce zan yi. Ka gane? To wanda kuma yake buƙatar aure, aure zan masa. Kuma duk inda ka ji an ce aure, ai sai wance da wance sun yarda. Tunda yanzu dai me aka ce da ne ake cewa kai wani ga matarka. Amma yanzu ba a wannan abin ai. Sai an ce da wani da wani ku je ku daidaita. Ko kuma da wani da wani sun daidaita. Kawai Abbani da ita Hamida da ya aura. Saboda Abbani shi sunan shi Abdullahi Ibrahim, ita kuma sunanta Hamida, Hamida Haladu. Amma dai ana ce mata Hamdiya a sunanta. To waɗannan Masoya ne daman sun dai suna soyayya. Kamar Andos wanda yake mun kiɗa, Suleiman Andos. Da kuma da wata yarinya Zainab Sani, ana ce mata Baby Kofi. Ita ma masoya ne. Tana cikin 'yan TikTok ɗina. Shi kuma shine yake mun kiɗa. Shi kuma Abbani yana cikin 'yan TikTok. Ita ma wannan tana cikin 'yan TikTok. Saboda haka soyayya ce ta haɗa su gaba ɗayan su waɗannan. Kaga ba maganar me ake wai me aka ce gida yake buƙata ko jari, a'a. Aure suke buƙata in dai soyayya ta haɗu, in dai aka daidaita. Saboda in ba daidaita ba za a zo a gaya mun ba. Su kuma wayannan ya
To amma waɗanne matakai Dauda Kahutu Rarara yake ɗauka ne don ganin cewa wannan aure da ka haɗa ko ka taimaka wurin yi musu ya ɗore haka, maimakon daga baya a zo a samu matsaloli?
Eh to alhamdulillah, babban mataki da muke ɗauka, duk wanda ya aure, muna da group. A group ɗinmu akwai phase 1, phase 2, 3 har zuwa 5. To duk wanda suka yi aure, ko da suna 5 ne, daga sun zama 1. Phase 1 su ne duk inda za a yi tafiya, sai dai in su ne suka ce ba za su je ba. Kuma idan an yi tafiya, idan an zo za a raba abin da aka samu, su ne first. Idan aka ce naira 10 10 ne hai abin da za a samu, to su naira 10 za a ba su. To waɗanda suka yi aure to suna da wannan ƙofar. Kuma wannan ba wai yanzu ba ne na fara wannan abin. Daman tuntun duk wanda take ofis ɗina in ta yi aure, duk abin da aka samu a ofis sai ya raba da ita. Mu muna mutunta waɗanda suka yi aure saboda su zauna a gidan auren. Saboda idan dai kina hangen zuwa taro ne ko kuma zuwa ofis ne ko kuma aikin da ake da ke ne, to in ma baki yi aikin ba za a baki abin da aka samu a ofis. In dai an yi tafiya da mutum huɗu, biyar, 10 an samu wani abu, to yadda aka raba aka ba wanda ya je gurin nan, to haka za a ba wanda take a gidan aurenta. Haka shi ma wanda ya aure yar cikin TikTok ɗinmu, in dai yar TikTok ɗinmu ka aura, wanda muke aiki da ita a cikin group ɗinmu na TikTok, in dai ita ka aura, to duk abin da aka samu, ko ka je taro ko baka je taro ba, za a baka. Saboda mu sani ba, kila wani in ya aure ya ce shi zai fara, me aka ce, zai fara wata sana'ar daban, ko zai fara yin kaza, ko zai fara yin kaza. To ko da a ce bai je wancan taron ba, idan wani abin alkhairi ya samu, da shi za mu raba, saboda shi ma yana riƙe mana me aka ce group ɗinmu, shi ma muna tare da shi. Ita kuma da mu gida ce. To wannan shine babban ba me ta goma shi waɗannan mutane za su samu.
To kun dai ji jawabin nasa. Tabbas mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya yi abun a yaba masa duba da matakin da ya ɗauka kan kaucewa mutuwar auren. Tabbas idan da haka yana da wahala ka ji labarin mutuwar auren, idan kuwa ka ji to dama mutum ba matarsa ya aura ba. Me za ku ce akan wannan furucin na mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rararan, ko in ce wannan dokar da ya saka game da yaran nasa? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha taku mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.